Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Inyas Balarabe. A cikin shirin namu na yau za mu ci gaba da kawo muku da daɗin littafin nan wanda labari ne mai taɓa zuciyar mai sauraro, wato Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa. Ku kasance tare da ni a yau don jin yadda za ta kaya tsakanin 'yan biyun naku da kuma tsakanin Sagir da kuma Hassana da ke ƙoƙarin tallafa masa. Ina godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan muna so ku dinga mana comment a duk aikinmu idan mun ɗora. Muna godiya. A can kuma 'yan biyun suna shiga ɗakin su, Husaina ta kuma turbina fuska tana wani basarwa, sannan ta dubi Hassana a dagi'e ta ce, "Wai da nufin ki zaki gaya wa Hamma abin da yasa nake fushi da ke ne?" Hassana ta langaɓe kai ta ce, "To ya zan yi sisina? Wallahi ba na son naga kina fushi da ni. Gashi na ga Hamma na ƙoƙarin ɗaura miki laifi, shi yasa nake ƙoƙarin kare ki ni kuma." Sai da Husaina ta ƙare wa Hassana kallo, sannan ta numfasa ta dafa kafaɗar Hassana ta ce, "Kin yi min laifi da yawa rabin raina, don Allah ki fita harkar mutumin nan, wallahi ba na son sa." Wani abu ya soki zuciyar Hassana sosai, ta ɗan rintsa idanunta a hankali ta buɗe bakinta da niyyar magana, suka ji an kwaɗa sallama. Kan Hassana ta ankara, wuf Husaina ta miƙe da gudunta ta yi tsakar gida tana faɗin, "Oyoyo Abdulrahman ɗina." Kamar ya rungume ta, shi ma ya buɗe hannayensa cikin ƙaramar muryarsa da sassanyar dariyarsa yake faɗin, "Oyoyo tawan, na yi missing ɗinki." Sai kuma Husaina ta juya bayanta tana ɓata fuska alamar ta yi fushi. Da sauri ya kuma zagayowa gabanta ya ɗauko wayarsa aljihun jeans ɗin jikinsa ya haska fuskarta saboda tsakar gidan babu wadatar haske sosai. Ganin yadda ta ɓata rai ya sa shi cewa yana cewa, "Haba 'yan rigima ta, ki rufa min asiri, kar fushinki ya makantar da idanuna. Na fi son ganin murmushinki fiye da komai kin sani. Ki bari ki ji uzurina, kar ki hukunta ni da fushinki." Cikin raɗe-raɗe yake mata magana ta yadda ba za a jiyo su ba, ita kuma sai maƙe kafaɗa take tana cuno baki da kyawawan lips ɗinta masu taushi. A lokacin Abdulrahman ji yake yi da suna da aure babu abin da zai hana shi morar bakinta saboda yadda yake fusgarsa. Bai iya barin abin a zuciyarsa ba sai da ya furta cewa, "Na rantse ki daina turo min baki. Kin ji yadda jikina ke rawa idan na gan shi haka kuwa?" A hanzarce Husaina ta sa hannayenta ta rufe bakinta tana dariya ƙasa-ƙasa, shi kuwa ai sai ya langaɓe kansa ya zuba mata idanu yana jin santa na ƙaruwa a ruhinsa. Ya kasa haɗiye shauƙin sai da ya bayyanar da shi a fili wajen faɗin, "Wallahi ina son ki ‘yar uwata, Allah ya bar ni da ketawan." Fitowar sa Hamma Suleiman da Aminu daga ɗakin Baba ya sa Abdulrahman waigawa yana shafa kansa. Cikin ‘yar inda inda ya ce, "Hammanmu, ashe kuna ciki, ni ma shigowa na kenan ta tsare ni ta hana ni shiga." Zaro ido Husaina ta jin abin da ya ce, yana so ya ƙara mata laifi a gun Hamma bayan wanda ake tuhumarta da shi yanzu. Hamma Aminu ke dariya yana cewa, "Mu ba mu tambaye ka ba Abdulrahman, tsakaninku ne wannan, kun fi kusa." Shi ko Hamma Suleiman duk awa dukawa yana saka takalmarsa sau ciki a kafafunsa, yana ɗagowa suka ido biyu da Husaina, sai zazzara ido take yi. Ya ɗan harare ta kaɗan yana faɗin, "Bar nan." Da hanzarinta ko ta juya ɗakin su, a zuciyarta tana faɗin, shi fa Hamma wani lokacin ya cika masifa, wai Anti Sakina na fama, Allah dai ya yaye masa. Abdulrahman ya bi ta da kallo yana murmushi, ya san cewar an taɓo 'yar rigimarsa zai sha lallashi. Ya gaisa da su Hamma suka yi waje don tafiya gidajensu, shi kuma ya nufi ɗakin Baba yana faɗin, "Bari na je na kwashi gaisuwa gun Baba da Umma, Hamman mu kuma gaida gida da iyalan baki ɗaya." A wannan daren ne kuma Hassana ta samu nasarar bawa ummansu da sisinta labarin su Mama kaf, ta kuma nemi shawararsu akan me yake ya kamata ta yi. Labarin ya firgita Umma sosai kuma ta ji shi a jikinta sosai. A nan take bawa Hassana shawara da ƙarfafa mata gwiwa a matsayinta na uwa a gare ta akan ta yarda ta kuma amince akan ta taimaki Sagir. Ta san dabarun da za ta yi wajen fitar da shi daga halin da yake ciki ta hanyar fasaha da nasiha da kuma addu'a. Kan nan ta gargaɗe ta akan ita ɗin mace ce, ya kamata ta tsare mutuncinta da imaninta har zuwa sanda hakansu zai cimma ruwa.
Hassana ta ji daɗin maganar ummansu sosai da sosai, ta yi wa Umma addu'ar ba za ta ɓata kunya ba insha Allahu. Husaina kam kamar yadda Umma ta ji labarin ya ratsa jikinta, ita ma ta ji hakan sosai, sai dai bambancin bata ji tausayin Sagir a ranta ba ko kaɗan, illa ma bakinsa da ta kuma gani ganin akan biya wa Faruk da ya yi har ya faɗa halaka. A ganin ta bai yi tawakkali da ɗaukar ƙaddara ba, kamata ya yi a lokacin ya riƙi addu'a sai damuwarsa ta yaye, ba wai ya riƙi shaye-shaye a matsayin maganin damuwarsa ba. Kuma har a lokacin bata ji a zuciyarta za ta ba wa rabin ranta goyon bayan shiga rayuwar Sagir ba. Kwanaki sun wuce har zuwa ranar Alhamis Hassana bata sa Sagir a idanunta ba. Ko makaranta za su je har su je su dawo ba ta ganin sa, ta rasa me yasa ya daina zaman wannan dakalin. Sosai take tunaninsa da kewarsa a zuciyarta. Duk cikin da sosai take tunaninsa da kewarsa a zuciyarta, duk cikin damuwa take jinta. Ganin Sagir kawai take sanyi da idanunta da zuciyarta, yayin da Husaina ta kasance cikin farin cikin haka. Addu'a take akan Allah ya sa Sagir ɗin ma ya bar unguwar ta yadda Hassana za ta daina ganin sa kwata-kwata. To kuma ƙarfe 4 da 'yan mintuna na yamman ranar Alhamis ɗin wayarta ta ƙara, tana duba ta iske ashe saƙo ne daga Anti Nafisa, tana roƙon ta zo gidanta, tana neman ta yanzu. A lokacin tana zaune sisinta na yi mata kitso a kanta, kuma saura biyu a kammala, sai da ta jira ta gama mata sannan ta miƙe tana karkaɗa jikinta. Sosai kitson ya zubo kafaɗinta ya yi mata kyau, kasancewar gashinsu mai tsawo ne da laushi ne irin na Fulani. Sai da ta shiga toilet ta ɗan ƙarasa gyara jikinta. Ta fito ta sauya kayan jikinta, ta gyara fuskarta da kwalliya daidai gwargwado, sannan ta zura hijabinta ta dubi sisinta. Ta zuba mata ido tana kallon ta kurum ta ce, "Sisina, Anti Nafisa ce ke nema na. Zan je na nemi izinin Umma na je. Ko za ki raka ni please?" Wani takaici ya kama Husaina, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ba za ni ba, a gaida na gaba." Sai jikin Hassana ya kuma sanyi yanzu, ashe duk da labarin Sagir da Husaina ta ji bata sauya ra'ayinta a kansa ba. Miƙewar Husaina da shigewar ta toilet shine ya bawa Hassana damar girgiza kanta. Ta nufi ɗakin Umma tana murmushi. Umma ta bata izinin zuwa amma da gargaɗin kar ta daɗe. Hassana ta buƙaci ina Usman ya raka ta. Umma ta ce, "Ya tafi ya miƙa min markaɗe. Blender ta ƙi, ina zaton ƙonewa ta tilas." Haka Hassana ta fice ita kaɗai ba tare da ɗan rakiya ba. Tana turkuɗa ƙofar gate ɗin gidan Anti Nafisa, a buɗe yake, sun yi ƙafar ta ciki, wani mugun ƙamshin turare mai daɗi ya daki hancinta. Kamin ta gama shaƙa kuma warin sigari ya kuma dakarta. Yana zaune a kan farar kujera a harabar gidan. Yana sanye da wata riga dark blue mai gashi-gashi a jikinta da jeans milk color. Bata taɓa ganin yayi mata kyau irin na ranar ba. Gabansa tebur ne fari, an ɗora juice da cup a kai, sai wayoyinsa da ke kai da kuma kwalin sigari da lighter. Hannunsa kuma ɗauke da wata sigarin yana sha. Ƙarar buɗe gate ɗin ce ta sa shi duban gurin don ganin wane ne ya shigo. Idanunsa suka yi tozali da Hassana. Ita dai Hassana gani kawai ta yi ya miƙe a rikice, jikinsa na mugun rawa kamar ya ga abin tsoro. Ya ƙura mata idanu yana wani irin dubanta, sannan ya yi hanzarin mayar da hannuwansa bayansa yana ɓoye tabar hannunsa wai don kar ta gani. Yadda yake kallonta haka take kallonsa, zuciyarta na lugude. A hankali ta soma takawa gabansa, tana tafiya cikin wani irin taku har ta zo dab da shi, sannan ta ciro hannunta da ya sha jan lalle mai ƙayatarwa ta miƙa masa tafin hannunta da nufin ya bata abin da yake ɓoyewa. Sagir ya bi hannun da kallo, idanunsa na lumshewa. Ganin yadda jikinsa ke mazari kuma ya ƙi fito da hannayensa ya sa juya masa baya. Ba ta son ganin yana shan sigarin nan, shi yasa ta ji zuciyarta ta yi rauni. Hawaye ya ciko idanunta har ya yi nasarar kwaranyowa kan kyakkyawar fuskarta. Hannayensa na bayansa haka ya zagayo gabanta don ganin yanayinta. Hawayen da ya gani a fuskarta ya ƙara ruɗa shi, ya zaro idanu yana kallonta yana girgiza mata kansa. Bata san me yasa hawayenta ya ƙi tsayawa ba, sai gudu da suka ƙara yi. Tana kallo ya rintsa idanunsa yana ajiyar zuciya. A hankali kuma ya fito da hannayensa ya saki sigarin a ƙasa yana takewa da ƙafarsa. Duk da hakan bata daina hawayen ba, sai zuba suke shar shar. "Forgive me," ya faɗa kansa a sunkuye, "don Allah ki yafe min. Na yi alƙawarin ba zan sake ba tunda ba kya so." Ya ɗago kansa yana kallon fuskarta, duk ya ji shi cikin damuwa ganin yadda take hawaye. Da hawayen ta dube shi, muryarta na rawa ta ce, "Muhammad Sagir."
Ya ji kiran har ƙwaƙwalwar kansa, shi yasa ya kasa amsawa illa zuba mata ido da yayi a marairaice. Ita ma kallonsa take tace, "Saboda ban so zaka daina?" Da sauri ya kaɗa mata kansa alamar haka ne, sai ta yi murmushi mai ciwon hawayenta ya ƙara zubowa ta ce, "Ni kuma bana so ka daina saboda ni, na fi so ka daina saboda Allah." Ya kuma binta da kallo yana jin ta can cikin zuciyarsa, sai kawai ya sa hannu cikin aljihunsa ya fito da handkerchief ɗinsa mai kyau ya miƙo mata, yana mata nuni ta share hawayen fuskarta. Ta miƙo hannu ya saka mata yana ta kallon ƙunshin da ke hannunta. Tana goge fuskarta ta buɗe baki ta ce da shi, "Me yasa bana ganin ka kwana biyu? Me yasa ka daina fitowa waje?" Kansa a sunkuye ya ce, "Bana son na fito ki ganni da sigari ne, shi yasa na zaɓi zaman gida saboda ina jin kunyar ki ganni da ita." Wani miskilin murmushi ta yi ta ce, "Hamma Sagir." A hankali ya ɗago ya kalle ta ta ce, "Kana jin kunyar na ganka kana shan sigari ko?" Ya gyaɗa mata kai, ta juyar da kanta gefe tana kallon flowers ɗin da aka shuka a harabar gidan ta ce, "To me yasa baka jin kunyar Allah bayan ka san ko ni ban ganka ba? Shi yana kallon ka a duk inda kake. Kamata yayi ka ji kunyar Allah da tsoronsa ba ni ba." Wani mugun tsoro ya daki zuciyarsa. Lallai Hassana ta fara tunasar da shi abin da ya manta. Take shi ma hawayen ya ciko idanunsa, duk yayi kalar tausayi. Ganin haka sai zuciyar Hassana ta fara jin daɗi da alamun ta fara nasara akan Sagir, ganin yadda jikinsa ya fara sanyi. Shi yasa ta jawo kujerun bayansu ta nuna masa da ɗaya ta ce, "Hamma Sagir, zauna ka ji wata magana." Bai yi musu ba ya ja ya zauna jikinsa a sanyaye yana ta kallonta. Ita ma ta ja ɗaya ta zauna sannan ta fuskance shi ta ce, "Hamma Sagir." Ya ƙara ware idanunsa a kanta bai amsa ba. Kallon da yake mata ya sa jikinta rawa, shi yasa ta sunkuyar da kanta ta fara magana cikin nutsuwa da murya jan hankali ta ce, "Ka san me, Hamma Sagir, wata 'yar nasiha nake so na yi mana. Na san baka san ko ni wace ce ba, kuma na san dole za ka yi ta mamakin menene dalili na shigowa rayuwarka. Hamma Sagir, tun ranar da na fara ganin ka na ji ka a zuciyata tamkar jini na, kuma na ji ba zan iya barin ka a halin da kake ciki ba, saboda daga ganin ka na san cewar ƙaddara ce ta sa ka ciki, ba halayyarka ce ba ta asali. Ilai kuwa ashe haka ne. Kar kai mamakin cewa na san labarinka kuma na san menene ya sa ka a wannan halin." Ta dago ta kalle shi sai ta ga gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, yanayin mata duban mamakin fuskarsa ɗauke da tashin hankali iri-iri. Kallon da ta yi masa ya sa shi runtse idanu minti ɗaya, bayan haka ya buɗe su tare da kwararo hawaye a kan fuskarsa. Hannayensa bisa ƙirjinsa ya dafe saitin zuciyarsa saboda bugun da take yi kamar za ta faɗo. Sai ta ƙara dukar da kanta ta ci gaba da, "Haƙiƙa ba zan hana ka kuka ba Hamma Sagir, saboda ni ma da na ji labarinka na yi kukan saboda tausayinka, sai dai ka sani ƙaddarar ka ce haka, daman tuni Allah ya rubuta hakan za ta faru, amma ta silar mama. Hamma Sagir, yadda ƙaddara kyakkyawa ko mummuna tilas ne, wajibi ne, tunda suna cikin shika-shikan imani. Dole ne kai imani da ƙaddarar da ta same ka kan cewa dukkan alkhairi ko sharri da ya kasance da kai to da ƙaddarar war Allah ne kuma da hukuntawarsa, domin shi Allah mai ƙaddara abin da yake so ne da kuma abin da ya nufa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinare cikin ɗaukaka da addinin Allah, ba zai karɓa daga gare ka ba har sai ka yi imani da ƙaddara tukunna, kuma ka san cewar dukkan abin da ya same ka bai zamo mai kuskure maka ba. Abin da ya kuskure maka kuma dama can bai kasance zai same ka ba. Da za ka mutu ba akan wannan ba da ka shiga wuta. Bayan imani da ƙaddara akwai haƙuri a gaba. Hamma Sagir, baka yi haƙuri da abin da ya same ka na rasa mahaifinka ba, sai ma zuciyarka da zigar abokinka suka sa ka faɗa halaka kana jin kana gani. Allah subhanahu ta'ala yana cewa cikin Alƙur'aninsa mai girma, ana cikawa masu haƙuri ladansu ba tare da ƙididdiga ba. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi ƙoƙarin haƙuri, Allah zai taimaka masa wajen yin haƙuri, kuma babu wata kyauta da aka bawa ɗayanku da ta kai kyautar haƙuri. Wallahi Hamma Sagir, da ka yi haƙuri a lokacin da ya fi maka akan rayuwar da ka afka kanka ciki. Shaye-shaye babban zunubi ne mai girma, musamman abin da mutum zai sha ya kawar masa da hankali, ya sa shi maye. Ko a cikin Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu ta'ala ya ambaci kayan maye da aikin shaiɗan, har ma Allah ya yi mana umarnin mu guje su za mu rabota. Duk da haka Hamma Sagir, ina son ka daina shan kayan maye saboda Allah, ka yi haƙuri da ƙaddarar da ta same ka, sannan ka tubar Wa Allah a bisa laifinka da ka aikata, ko domin albishir ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana akan cewa ana share munanan ayyuka a kuma kankare su da wasu al'amura. Daga ciki akwai yin tuba na gaskiya, yin istighfari, aikata kyawawan ayyuka, jarabtuwa da wasu musibu, yin sadaka, addu'ar ɗan uwa. Waɗannan ayyuka duk suna sawa a share munanan ayyukan mutum. Hakanan saɓon Allah ko aikata zunubi suna da munanan tasiri masu yawa akan mutum. Tasirinsu akan zuciya shine lallai suna gadar da kaɗaicin zuciya da duhun zuciya da kuma ƙasƙanci da cuta, rashin lafiyar zuciya, kuma sukan kange shi daga Ubangiji Allah. Kamar yadda ka kasance kullum cikin kaɗaici da duhun zuciya. Tasirinsu ga addini kuma shine saɓo yana gadar da wani saɓon, yana kuma hana yin biyayya, haka kuma yakan katange bawa daga samun gajiyar addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa muminai da wanda mala'iku ke yi wa muminai. Tasirinsu ga arziki ne shine lallai zunubi saɓo yana hana arziki kuma yana gusar da ni'ima da albarkar dukiya. Sagir Hamma Sagir, ko da damuwa ta cika zuciyarka, ba shaye-shaye ne mafita a gare ka ba, kamar yadda Faruk ya rinjayi tunaninka ya sa ka bi ra'ayinsa. Akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wadda idan kana cikin damuwa ka karanta, Annabi ya ce matuƙar da ka karanta, Allah zai tafiyar maka da damuwarka ya kuma musanya maka da farin ciki a maimakon damuwarka. Wannan addu'ar ita ce: Allahumma inni abduka ibna abdika wabna amatika nasiyati biyadika madihin fiha hukumuka adlun fiha qadduka as'aluka bi kulli min huwa laka sammaita bihi nafsaka aw alamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indaka an taj'alal qur'anal azima rabbi qalbika wa nura sadri waj'al huzni wa zahaba hammi. Hamma Sagir, a duk lokacin da ka samu kanka cikin damuwa ko wani baƙin ciki, to ka daure ka karanta wannan addu'ar, insha Allah za ka sami yayewar damuwarka. Ka daure ka kai zuciyarka nesa kuma ka fi ƙarfin zuciyar ta hanyar hana ta abin da take so, matuƙar saɓon Allah ne. Eh, ba za ta ji Hamma Sagir ya kama hannunta ya riƙe gam, jikinta ya ɗauki wani irin mugun rawa saboda yadda taushin hannunsa ya ratsa nata. Tunda take babu wani namiji da ya taɓa riƙe hannunta idan ba 'yan uwanta ko mahaifinta ba, shi yasa ta ruɗe ta ɗago a gigice tana dubansa. Hawaye ta gani sosai akan kyakkyawar fuskarsa suna gudu, gaba ɗaya idanunsa sun sauya kala. Ganin sai kuka yake kuma ya ƙi sakar mata hannu yasa ta yi dumbalar magana. Hamma Sagir, ko riƙe min hannun nan da kai saɓon Allah ne, kai ɗin ba muharrami na ba ne kuma min kai munzulin da ya zama haramun a tsakaninmu. Jikin wani ya taɓa wani, ka sakar min hannu ka kuma istighfari akan haka. A hankali ya saki hannun nata, muryarsa na rawa ya ambaci astaghfirullah ya Allah, sannan ya baya ya kwantar da kansa a jikin kujera da yake zaune, idanunsa a limshe ya fara magana da raunin murya. Na gode Allah da ya sa ban kasance muharrami a gare ki ba. Wallahi Allah ya yi miki wata baiwa da ke kanki baki san kina da ita ba. Irin ki na daɗe ina nema, irin ki na jima ina addu'ar Allah ya bani, irin ki zuciyata kullum take mararin samu. Daman akwai irin ki a rayuwa, ashe akwai mata masu irin wannan kyawun halin. Na zaci ai duk halin mata iri ɗaya ne, daga masu musgunawa mazajensu sai waɗanda burinsu ka yi lalata da su, musamman irin matan da suke damuna a school. Ashe ba haka ba ne, ashe akwai mata masu ilimin addini waɗanda suke aiki da iliminsu. Ni ba zan iya godiya gare ki bisa ƙoƙarin da kike yi a kaina ba, sai dai zan ta yi miki addu'a zuwa ƙarshen numfashina. Alfarmar ɗaya zan nema a gare ki, da fatan kuma za ki min ita. Har lokacin idanunsa a rufe suke, ni mamakin yadda ya buɗe baki yake magana mai tsawo nake, saboda tun haɗuwar mu bai taɓa magana mai tsawo irin haka ba. Ashe Hamma Sagir na magana haka. Jin na yi shiru yasa ya buɗe idanunsa a kaina yana faman kallo na. Tsigar jikina ta yi wani irin tashi saboda yadda kalar idanunsa ta wani juye. Ina ƙoƙarin kawar da kaina na ji yayi magana da ƙaramar murya, in tambaye ki alfarmar zaki min? Na ce ina ɗan gyara zamana. Ka tambaya, in dai bata fi ƙarfi na ba kuma bata saɓa wa addini da shari'a ba, zan yi maka Hamma Sagir. Kaina a ƙasa na amsa masa. So nake ki yarda da ni, ki amince da ni, ki zama matar aure na. Kalaman Hamma Sagir kenan a gare ni da suka yi.
Kusa kurumta min kunne, kunne na ya fara yi min gizo kamar ban ji daidai ba, shi yasa na ɗago da niyyar in ce ya maimaita min maganarsa. Ina ɗagowa na hangi Anti Nafisa na tahowa inda muke. Ku yi Tana ƙarasowa inda suke, Hamma Sagir ya ce, "Anti Nafisa, ki taya ni murna, na yi matar aure." Kawai sai Anti Nafisan ta bi shi da ido tana neman ƙarin bayani, yayin da mamakin Hamma Sagir ya cika zuciyar Hassana matuƙa. Da ya ga bata gane ba, sai ya nuna mata ni yana wani irin murmushi mai narkar da zuciya ya ce, "Ita nake so antina, na rantse farat ɗaya ta gama zuciyar Sagir anti." Wata muguwar kunya ta lulluɓe ni ganin yadda yake wa Anti Nafisa shagwaɓa. Yana magana yana nuna ni da hannunsa. Murmushi mai kama da dariya Anti Nafisa ta yi a hankali kuma ta tsuguna gaban kujerun da muke, ni kuma tuni na kife kaina akan cinyata na ƙudunduna saboda kunyarta da ta lulluɓe ni. Yana ganin ta tsuguna ya kuma jawo kujerarsa dab da ita yana ɗan ɗora kansa akan kafaɗarta. Yana ɗan ɗora kansa a kan kafaɗarta, daidai kunnenta ya tsayar da bakinsa ya fara raɗa mata magana. "Ki taya ni yaƙin yaɗa manufa antina, wannan yarinyar fa cikin 'yan mintuna ta gama ragargaza zuciyar ƙaninki. Yasin, ban taɓa cin karo da mace mai balagar harshe da fasaha irin ta ba." Da Anti Nafisa ta ga ƙanin nata ya zauce, ni kuma na ƙi ɗago kaina, kawai sai ta sa hannunta a gefen cinyata ta ce, "Hassana, ashe da na kirawo ki gun Sagir kika zauna kuna shan soyayya, wato ma kin manta da ni kenan." Ai tana jin abin da Anti Nafisa ce ta yi hanzarin ɗagowa tana rantsuwa tana ɗaga hannaye. "Wallahi Anti Nafisa, ba soyayya na tsaya yi ba da Hamma Sagir bakin." Wani ɗan haske wal ya katse mata maganarta. Da ta ɗan juya sai ta ga waya a hannun Sagir ya saita ta yana ta ɗaukar ta hoto. Da sauri ta miƙe tsaye kanta a ƙasa ta ce, "Anti Nafisa, mu je in ji kiran naki ko?" Shi ma da sauri ya miƙe ya matso dab da ni kamar zai tura Anti Nafisa da ke kusa da ni ya ce, "Ina za ki? Baki bani amsa ba fa, please, ba za ki tafi ba sai na ji amsar ki. Do you love me? Dan Allah ki amsa min." Ya ƙara ba ta kunya sosai, ta sa hannayenta ta rufe fuskarta. Shi yasa ya dubi Anti Nafisa a maraice ya ja hannunta yana cewa, "Ke fa take jin kunya shine ta ƙi sakewa. Dan Allah anti, shiga gida ko za ta yi magana." Bai tsaya ba sai da ya kai ta ƙofar shiga falo sannan ya saki hannunta yana cewa, "Shiga ciki anti, za ku yi magana later, yanzu time ɗina ne." Anti Nafisa na ji na gani haka ta shiga ciki tana murmushi da gode wa Allah, rabon da ta ga Sagir cikin irin wannan yanayi har ta manta. Bayan farin ciki da ta hanga a idanunsa, har da gingimemiyar soyayya ta hanga. Cikin tafiyar slow ya dawo gare ta, tana tsaye kanta a ƙasa, ba za ta iya ƙidaya yawan mamakin Sagir da abubuwa yake aikatawa ba yau. Daman Sagir ɗin haka yake ko dai ita ta canza shi ma yau? Da ya zo kawai durƙusawa ya a gabanta, gwiwoyinsa a ƙasa, kansa ma a ƙasa. Ga kwantacciyar sumarsa da ke ta sheƙi da walwali. Cikin muryar wanda ya faɗa fagen soyayya ya ce, "I need your help, sweetie, don Allah ki amince da soyayyata. Da ke kaɗai zan iya rayuwa. Ki taimaki Sagir da maraicinsa, ki amince da shi." "Sorry Hamma Sagir," ta faɗa cikin rawar murya. Ya ɗago kansa yana nacin kallonta ya ce, "Sorry but what? Ba dai akan soyayyarki ba ko?" Ta ɗan dafe kanta ta ce, "Wait Hamma Sagir, understand what I mean. Ka bani time akan wannan magana, zan yi tunani akai, please." Ya miƙe tsaye yana ajiyar zuciya har tana jiyo hucin numfashinsa, sannan ya karya wuya ya ce, "Wani malaminmu a Islamiyya ya taɓa faɗa mana cewar gaggawa aikin shaiɗan ne, don haka na baki lokaci ki yi tunani sweetie, sai dai ina son idan zaki tunanin ki dinga tuna cewar ni ɗin tamkar maraya nake mai buƙatar taimako. Ki sa a ranki ni ɗin a cikin rana nake, amincewarki gare ni tamkar samuwar inuwa ne a gare ni. A ƙarshe ina son ki yi min adalci saboda ina son ki adadin yadda harshe ba zai iya furtawa ba." Samun kanta ta yi da ƙautar da maganarsa ta shigo da wata, "Hamma Sagir, ka yafe wa mama kuskuren da ta aikata maka." Shi ma ɗin bai nuna ya damu da abin da ta yi ba, yana murmushi ya haɗa hannayensa waje guda ya ce, "Na daɗe da aikata hakan sweetie." Sai ta yi murmushi ta ce, "Na gode Hamma Sagir, bari na wuce gida kar Umma da Sisi na su ga na daɗe." Shi ma yana murmushi ya ce, "Anti Nafisa na jiran ki fa." "Za mu yi waya Hamma Sagir, yanzu ba zan iya haɗa ido da ita ba. Ka gama bani kunya." Sai ta fara takawa a hankali da nufin tafiya tana cewa, "Kar ka manta alƙawarin da kai min, kar ka kuma shan wani abu da ya saɓa wa Allah. Duk lokacin da zuciyarka ta raya maka cewar ka sha, to ka yi hanzarin tuna cewar Allah yana kallon ka." Hamma Sagir tana kaiwa nan ta fice daga gidan, ta bar shi tsaye cikin shauƙi da ƙauna da bege da kewa. Sannan a hankali ya furta, "Na daina, wallahi na daina, insha Allah na daina har abada sweetie.
Kamar a mafarki ya ji ana kiran sunansa ya Abdulrahman, shi yasa ya fara buɗe idanunsa a hankali har ya kammala buɗe su akan fuskarta. Wani murmushi ya sakar mata yana miƙewa zaune akan bed ɗinsa, ita kuma tana tsaye a gefen bed ɗin ta harɗe hannunta a ƙirjinta tana kallonsa. Ya buɗe hannayensa kamar yadda ya saba yi mata a duk lokacin da ya ganta ya ce, "Oyoyo tawan, yaushe kika zo?" Ta ɗan zauna a gefen bed ɗin tana cewa, "Ni da rabin raina muka zo fa, mun zo gaida momi ne." Ya Abdulrahman, kana hutawarka, wai bacci ma kake a irin wannan lokacin? Sai ya yi ƙaramar dariya yana faɗin, "Na rantse baccin ma babu daɗi fa tunda babu ke a kusa da ni, kawai yin sa nake yi. Ni fa saura kaɗan na tsine wa Kandi tunda ya ƙi saurin zuwa ki yi, ko don a yi bikinmu na dinga gani na kusa da ke." Ta ƙyalƙyale da dariya jin maganarsa ta ce, "Ya Abdulrahman, baka gajiya da bawa mutum dariya. Momi ce ta ce fa na zo na tashe ka, ko breakfast baka yi ba har rana ta yi. Ka tashi kai wanka ka shirya sai na je na kawo maka abinci." Ya ɗan kashe mata idanu yana kallon ta ya ce, "Yadda jikina ya yi tsamin nan saboda kwanciya, ai da mun yi aure wankan ma ke za ki yi min wallahi." Da sauri ta miƙe tana cewa, "Ya Abdulrahman, na rantse zancen ka ya girma kakata. Bari na kirawo rabin raina ta taya ni mu gyara maka ɗakin kan ka gama shiryawa." Murmushi kawai ya bi ta da kallo yana jin ƙaunarta na zagaye ruhinsa. Har suka kammala gyaran ɗakin bai fito ba. Sai Husaina ta tafi ɗauko masa breakfast ɗinsa, ita kuma Hassana ta zauna ta ɗauki wani album nasa tana kallo. Tana cikin duba hotuna ya fito daga bedroom ɗin ya shirya sai ƙamshin turare yake. Yana ganin ta ya fara murmushi yana cewa, "Kaga rabin ranmu ta Sheikh Huzaifa kenan." Ta yi dariya ta ce, "Kai ya Abdulrahman." Ya zauna kan kujerar falonsa ya ce, "Ai tawan ta kawo min ƙararki, bawan Allah sai binki yake kina ja masa aji. Gashi Hamma Suleiman ya ce ke ake jira ki fidda miji a yi bikin mu tare. Don Allah ki taimake mu ki taƙaita mana lokaci, kar ki sa na kamu da hawan jini." Dariyarta ta ɗauke a lokacin da ta ci karo da wani hoto da ya ɗauki hankalinta sosai. Ta ƙura hoton mai ɗauke da maza guda huɗu idanu daidai lokacin da Husaina ta shigo da babban tire an shirya breakfast a kai. Ta zo ta tsuguna gaban Abdulrahman tana cewa, "Come and eat, ya Abdulrahman." A hankali ya zamo ƙasa yana kallonta tana haɗa masa abin karyawa zuciyarsa fes. "Wane ne wannan, ya Abdulrahman?" Abin da suka ji Hassana ta ce kenan tare da suka ɗago kansu suna dubanta, sai suka ga tana nuna mutum ɗaya daga cikin mutanen cikin hoto hannunta. Wani murmushi ya yi ɗan runtse idanunsa ya ce, "Muhammad Sagir kenan, my best friend. Duk duniya bani da aboki ko amini sama da shi. Ina matuƙar son sa da ƙaunarsa, sai dai wata ƙaddara da ta raba ni da shi, amma har yanzu ina kewarsa, ina mararin sake ganinsa ko dan na gyara alaƙar da take tsakanina da shi." Kafin ma Hassana ta kuma magana, Husaina da ke kallon hoton ta kama hannun Abdulrahman tana girgizawa a gigice tana cewa, "Da gaske kake ya Abdulrahman, wannan ɗan daban abokinka ne? Ya Abdulrahman, kai ma son sa kake yi kamar yadda rabin raina ke son sa? Me wannan mutumin yake nufi ne? Ya shigo rayuwarmu yana ta ƙwace min masoyana, alhali duk duniya shi na fi tsana." Wani irin kallo Abdulrahman ya bi ta da shi ya buɗe baki da niyyar magana. Wani murmushi Abdulrahman ya yi yayin da Hassana take tambayan shi wane ne shi, ya ɗan runtse idanunsa ya ce, "Muhammad Sagir kenan, my best friend. Duk duniya bani da aboki ko amini sama da shi. Ina matuƙar son sa da ƙaunarsa, sai dai wata ƙaddara ta raba ni da shi, amma har yanzu ina kewarsa, ina mararin sake ganin sa ko dan na gyara alaƙar da ke tsakanina da shi." Kafin nan Hassana ta kuma magana, Husaina da ke kallon hoton ta kama hannun Abdulrahman tana girgizawa a gigice tana cewa, "Da gaske kake ya Abdulrahman, wannan ɗan daban abokinka ne? Ya Abdulrahman, kai ma son sa kake yi kamar yadda rabin raina ke son sa? Me wannan mutumin yake nufi ne? Ya shigo rayuwarmu yana ta ƙwace min masoyana, alhali duk duniya shi na fi tsana." Wani irin kallo Abdulrahman ya bi ta da shi ya buɗe baki da niyyar yana so ya yi magana. "Ɗan daba kuma tawan? Yaushe Sagir ya zama ɗan daba kika ambatarsa da wannan kalmar?" Ta cono baki gaba tana hararan hoton hannun Hassana ta ce, "Ya Abdulrahman shaye-shaye fa yake kuma yana raina mahaifiyarsa, kaga ai ya zama ɗan daba kenan." Ya ɗan lumshe idanu ya waiwayo ya dubi Hassana ya ce, "Rabin ranmu, a ina kuka san Sagir? Menene alaƙar ku da shi?"
Hassana da ta yi tagumi ta ɗanyi ajiyar zuciya ta kalli sisinta ta yi murmushi, sai kuma ta kawar da kanta zuwa ga Abdulrahman. Ta fara bashi labarin lokacin da suka san Sagir har zuwa, amma bata faɗa masa dalilin da ya saka Sagir shiga mummunan hali ba. Kawai sun tsinci Abdulrahman na hawaye da idanunsa ne a lokacin da yake furta cewar wannan halayyar da Sagir ya ɓullo da ita tun bayan rasuwar mahaifinsa ita ce silar rabuwata da shi. Sagir amini na ne tun muna sakandare har zuwa jami'a. Wannan hoton da kika gani mu huɗu a jiki Sagir ne da shi, sai kuma abokanmu guda biyu Faruk da Muktar. Ko a makaranta mu huɗu ne a group ɗinmu, mun shaƙu da juna sosai, amma na fi shaƙuwa da Sagir saboda mutuncinsa da karamcinsa. Ga hankali da cikakkiyar nutsuwa da kamala, ba shi da yawan magana ko kwaramniya da shashanci irin na mazan zamani waɗanda da sun ga Allah ya yi musu kyakkyawar sura da kuɗi da ƙuruciya suke yi. Wallahi ba zan iya faɗa muku yawan 'yan matan da suke kawo wa Sagir hari a lokacin ba, amma baya kula su, karatu ne kawai a gabansa. Faruk shine ya fita zakka a cikinmu saboda shaye-shayen da yake yi. Muna iyakar ƙoƙarinmu don ganin ya daina shaye-shaye, amma musamman Sagir da kullum cikin yi masa nasiha da faɗa yake. Kwatsam bayan rasuwar mahaifin Sagir, sai na tsinci Sagir ya bi layin da Faruk yake bi, ma'ana shi ma ya fara shaye-shaye. Ran da na tsinci Sagir a ɗakin Faruk a bige cikin maye, na yi baƙin ciki da takaici mai yawa. Ko da Sagir ya dawo hayyacinsa, a maimakon na yi masa nasiha, sai na yi haushi da bala'i, ina kuka, na gaya masa maganganu marasa daɗi da ɗaci, na ce masa ba ni ba shi tunda ya zama mutumin banza. Na yi tafiya ta na bar shi a nan. Daga ranar ban sake ganin Sagir ba. Daga baya na yi tunanin abin da na yi ba shine daidai ba, kamata ya na zauna da shi na ji damuwarsa, in ya so na ba shi shawarwari da nasiha, na san zai ɗauka insha Allah. Amma na yi sintirin zuwa gidansu Sagir ba na samunsa, hatta mahaifiyarsa ba na samunta. Haka nan nake zuwa gun Faruk don na ji labarin inda Sagir yake, amma ya ce shi ma bai sani ba, mahaifiyarsa da yayarsa sun zo sun ɗauke shi. A yanzu babu abin da nake so irin na ga Sagir, ko domin na san dalilin faɗawarsa wannan mugun halin da ya fi tsana amma kuma ya faɗa ciki. Hassana ta nisa bayan Abdulrahman ya gama bayaninsa ta ce, ya Abdulrahman, kana son ka san dalilin faɗawar Hamma Sagir cikin wannan halin ko? Ya ɗaga kai yana cewa tabbas ina son sani. Sai Husaina ta katse su da cewa ya Abdulrahman, please ka ci abinci kar ya huce, ku bar maganar mutumin nan haka. Ya juyo yana kallonta da murmushi a fuskarsa ya ce, ki ɗan yi min uzuri tawan, ina son jin labarin Sagir ne, in dai abinci na zan ci. Kafin ya kammala maganarsa ta tashi fu ta yi waje tana kumbura fuska. Ya yi dariya ya bi ta da kallo so a ransa yana faɗin 'yan rigima ta kenan. Sannan ya waiwayo gurin Hassana da fushin sisinta yake damunta a zuciyarta ya ce, barni da ita, na san yadda zan shawo kanta. 'Yan rigima ta ke dai kawai ina sauraron ki. Nan Hassana ta kwashe labarin komi ta faɗa wa Abdulrahman, ta kuma gangaro kan farkon ganinsu da shi da abin da ya yi musu har Husaina ta tsane shi, da haɗuwarsu da mama da roƙon da ta yi mata akan ta taimake ta akan Sagir, har zuwa sanda suka yi magana ita da Sagir ɗin, da kuma nasihar da ta yi masa har ya karɓi nasihar da cewar ya daina. Abin da ta ɓoye masa kawai soyayyar Sagir ya bayyana ta bayyana mata. Abdulrahman ya ji shigar wannan labarin a jikinsa sosai. Ya tausaya ma abokinsa kuma amininsa, ya ji kunya sosai akan abin da ya yi masa na gudunsa a lokacin da ya kamata ya ja shi a jikinsa ko don ya ji damuwarsa. Gashi yanzu abin da ya kasa a matsayinsa na namiji mace ta yi, macen ma 'yar uwa a gare shi. Wani bala'in shauƙin Sagir ya ji a zuciyarsa, ya ji yana dokin ganin a idanuwansa, shi yasa da hanzarinsa ya miƙe yana ɗaukar mukullin motarsa ya dubi Hassana idanunsa jajir ya ce, shiga ki kirawo ku kai ni gun Sagir, na rantse ba zan iya ɗaukar lokaci ba ba tare da na gan shi ba. Hassana ta kalli abincin gabansa ta ce, ka ci abinci tukunna sai mu tafi. Ya girgiza kai yana nufar ƙofa ya ce, ba zan iya ba, ba zan iya ci ba, kawai ki kirawo mu tafi. Hassana ta sauke ajiyar zuciya tana jin zuciyarta na kisima mata abubuwa da dama, sannan ta miƙe ta bi bayansa suka tafi. Har suka zo gida Husaina cikin ɓacin rai take, sai kumburi take yi, ta ƙi wa kowa magana a cikinsu, musamman ganin akan wani Sagir ko abinci Abdulrahman ya ƙi ci saboda fushi ma ƙin shiga gaba ta yi, ta koma baya ta zauna, sai Hassana ce ta zauna a gaba. Abdulrahman da ya san halin kayarsa shi yasa shi ma ya ɗauke mata wuta ya share ta, hakan kuma a Tsanar Sagir a zuciyar ganin yadda Abdulrahman ya nuna ya fi damuwa da lamarinsa a kanta. Kawai sai ta kife kanta a cinyarta ta fara hawaye. Har suka zo ƙofar gida, Hassana ta buɗe ƙofar motar ta fita ta shige gida. Ga motar Hamma Suleiman a gefe, da alamun yana cikin gidan. Hassana tana ta dalilinta na ƙin yi wa Husaina magana ita ma. Haka Abdulrahman shi ma ya fito daga motar. Amma Husaina tana zaune ta ƙi fitowa, kanta bisa cinyarta tana shashshekar kuka. Abdulrahman ya ji ba zai iya daurewa ba, kawai sai ya buɗe murfin bayan motar ya shiga. Ya zauna kusa da ita a hankali, cikin damuwa ya kirawo sunanta, amma ta shiru ta ƙi amsawa, sai ajiyar zuciyar kuka take. Tilas ya sa hannunsa ya ɗago kanta yana kallon idanunta da suka yi ja, hawaye na kwarara. Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Menene damuwarki ne? Me yasa kike kuka?" Ta ɗan ƙwace fuskanta daga hannunsa tana kawar da kai. Ya kuma juyo da fuskarta yana karyawa wuyansa ya ce, "Yasin, ni ma zan yi kukan idan baki yi magana ba." Sai ɗan kwantar da kanta a tafin hannayensa, cikin damuwa ta ce, "Ya Abdulrahman, kai da rabin raina kun daina sona. Wannan mutumin yana son shiga tsakanina da masoyana waɗanda na fi so. Ina ta gaya wa rabin raina ba na son alaƙarta da shi, ta ƙi ganewa. Ya Abdulrahman, kamar fa soyayya suke yi, kuma kaga ba su dace ba. Gara ta auri Malam Huzaifa, ya fi dacewa da ita. Kuma kai ma na kowa maka abinci amma ka ƙi ci saboda ɗokin ka zo ka gan shi. Shi yasa nake kuka ganin yana so ya ƙwace min masoyana." Har ta kammala yana sauraron ta yana murmushi. Gaba ɗaya bayaninta babu wata hujja gamsasshiya, sai tsabar rigima da kishin Sagir da take yi. Ta lura na Sagir faɗa sosai a gun Hassana da Abdulrahman, shi yasa take kishi. Kawai sai Abdulrahman ya kwantar da murya cikin rarrashi ya ce, "Tawan." Ta ɗan ɗago tana kallon sa, shi kuma ya sa yatsa yana wasa da hawayen fuskarta, yana zanawa yana taɓa dimple ɗinta. Yana mata murmushi ya ce, "Kin san me yake damun ki kuwa? Shagwaɓa da rigima da kishi ne kawai, ba wani abu ba. Idan ma har da gaske soyayya ce tsakanin Sagir da Hassana, zan fi kowa jin daɗi da murna, domin baki san wane ne Sagir da qualities ɗinsa ba ne. Ita da ta sani gashi nan tana shirin faɗawa tarkonsa. Baki yi wa Hassana adalci ba idan har baki taya ta son abin da take so ba. Duk abin da kike so tana ƙoƙarin ganin ta taya ki son abin, ko ma tafi ki son sa. Idan har kika yi ƙoƙarin ganin kin tirsasa ta ƙi amincewa da Sagir. Abin da kike tuhumar Sagir da shi kuma, da yarda Allah ina da tabbacin ya daina. Daman ba halinsa ba ne, ƙaddara ce ta sa shi ciki. Ba Hassana ba, ni kaina ina son Sagir kuma ina ƙaunarsa Tawan." Hawaye ya ƙara ziraro mata ganin bata samu goyon bayan Yaya Abdulrahman ba. Da rawar murya ta ce, "Ni kuma bana son saya." Abdulrahman ya kuma murmusawa yana share mata hawayen fuskarta. Ya san cewa ita mutum ce mara ɓoye abu a cikin zuciyarta. Kai tsaye take faɗar abu, wannan halayyar ce shi yasa baya ganin laifinta. Sai da ya goge mata hawayen tsaf sannan ya ce, "Idan ba kya son Sagir yanzu, ƙila wata rana za ki so shi. Ki daina yawan tsananta tsanar abu a ranki. Duk wani abu da kike ƙi to ki ƙi shi saffa saffa. Kin ji masoyiyata? Abin da nake so da ke yanzu, ke za mu ƙarasa ki nuna min gidan Anti Nafisa na ga Sagir ɗina, tunda kin kori rabin ranmu da kukanki. Na san ba za ta iya jure ganin hawayenki ba, shi yasa ta tafi ta bar mu." Wani ɓacin rai ta ji sosai akan ya ce ta raka shi, amma ba za ta iya musu ba. Kar ya ga kamar ba ta ɗauki maganarsa ba, ita dai ta san ba ta son Sagir kuma ba za ta taɓa son sa ba. Ba su fito daga motar ba sai da Abdulrahman ya tabbatar ya wanke zuciyar masoyiyarsa da kalaman ƙauna, sannan suka fito suna takawa a hankali suka nufi gidan Anti Nafisa. To fa, ya za ta kasance idan aka haɗu? Ga dai Abdulrahman da Husaina sun nufi gun Sagir. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku ci gaba da bibiyar wannan daddaɗan labari daga taskar Autar Soyayya YouTube channel wanda yake zuwa muku kai tsaye, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Ku bibiyi shirinmu na kisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma domin karantarwa ga iyalanku da ku gaba ɗaya. Sannan kuma akwai littafin mai na 'yar mulmula wanda muke kawo muku tare da wannan daddaɗan labarin. Sannan akwai littattafanmu da shirye-shiryenmu wanda kada ku bari a baku labari. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku duba cikin Autar Soyayya YouTube channel, ku zaɓo playlist, sannan ku duba, za ku gani abubuwa da yawa da abubuwan al'ajabi, aure a musulunci. Akwai shirinmu na gyara Da Kanki wanda yake zuwa muku, shi ma wasu shirye-shirye tsadaddu ne a ciki wanda za ku taimaka wa kanku da kanku ba tare da kun je neman shawara ba. Ku kasance tare da mu, muna godiya sosai. Khadija ce a koda yaushe masoyiyarku kamar yadda kuke son YouTube channel ɗinmu. Na gode sosai.